Ina kuka samo Ƙur'anin da kanshi?
Allah ya ce zalikal kitabu, kaga wancan littafi na Alqur'ani, ya ce la raiba fihi, babu kokonto a cikin shi kwata-kwata. Kenan ka sani tun farko abin da zaka fara sani shi cikin Qur'ani babu kokonto. To tambayar da zan yi maka da kace ina ne na samu Alqur'ani, maimaita masa aya summa aurasana alkitaban.
ثم أورثنا الكتاب الذين اصطفينا من عبادنا فمنهم ظالم لنفسه ومنهم مقتصد ومنهم سابق بالخيرات بإذن الله.
Kyau. To tambaya shine Allah da ya ce summa aurasana alkitaban lazina astafaina min ibadina, mun gadarwa bayanmu da muka zaɓa shi wannan littafi bayan wucewar manzon.
Saboda marwaita Ƙur'anin, ɗauki Hafsu, kuma yana riwayar hadisi, kuma kana karatu da ƙira'ar Hafsu ko kana karatu da riwayar Hafsu, shi da ya rawaito ma riwayar da kake karatu da ka yadda da ita, kuma ya fassara Ƙur'anin da hadisi, amma ka ce hadisin da ya rawaito ƙarya ne, amma Ƙur'anin gaskiya ne. Mutum guda ne ya rawaito Ƙur'ani, ya rawaito hadisi, kace na yadda da riwayar ta Ƙur'ani amma bai yarda da riwayar ta hadisi ba. Me yasa ka yadda da riwayar shi ta Qur'ani, baka yadda da riwayar shi ta hadisi ba? Zai ce ma a to ai Qur'anin ba shi kadai zo da shi ba, an yi shi a bakin mutane da yawa daga cikin malamai. Eh, amma riwayar shi ta sha bamban da riwayar Warshu. Me yasa baka tsaya kan Warshu kawai ba?
Ƙira'a Hafsu da Warshu, to inda Hafsu nake karatu, inda Warshu nake karatu, ka ce to ina na samo su? Kai, wa ya gaya maka Allah ya sauka ma Warshu Qur'ani ko Hafsu?
Ƙwarai ku.
To bari ka sani daga yau, shi fa da Imamu Hafs da Imamu Warshu duk daga cikinsu ba wanda ya ga sahabi masu ma. Da Imamu Hafsu da Imamu Warsh, ai ƙarshen sahabbai da kuka rubuta mana a littafin ku shine Amir bin Wasila ko? To Amir bin Wasila shine ƙarshen sahabin da ya rasu, daga shi da suka ƙare sahabbai. To da Imamu Hafsu da Imamu Warshu babu wanda ya ga sahabi ko ɗaya. Ƙoƙari ne suka yi na yin karatu. Kamar yanzu bari ma misali yadda zaka gane. Mu ɗauki Sharif Bala, mu ɗauki Hassan Inuwa, mu ɗauki Abdulmuhyi yanzu, wanda ga sunan sun yi dage, sun yi karatu har sun rubuta Qur'ani.
Ƙwarai ku.
In ka je yanzu fansa Qur'ani, sai ka ce ina son Qur'ani, sai a tambaye ka wani kala, sai ka ce aban Qur'anin Sharif Bala. Da Allah duk mai fansar da Qur'ani, in ka shiga kasuwa ka ce a baka Qur'anin Sharif Bala, ba zai ɗauko ya miƙo maka ba?
Zai ɗauko.
To shikenan ya zama nashi ne?
A'a.
Ya zama shi yayi shi? Duk wanda ya karanta Qur'ani aikin shi ne yayi? Yanzu shi Sharif Bala fa mun san shi ido da ido.
Ƙwarai ku.
Bai daɗe da rasuwa ba kwanan nan. Amma yanzu duk Afirka in ka je ka ce a baka Qur'anin Sharif Bala, duk inda Bahaushe ya kai ka ce a ban Qur'anin Sharif Bala, za a baka.
Ƙwarai ku.
Yanzu shikenan in aka daɗe sai ya zama a ce Qur'anin shi ne? To shi ma yanzu Hafsu saboda dagewar da yana karatu ko Warshu, kawai shikenan sai ka zo ka ce Qur'ani ya zama nashi. To yanzu in ka ce wannan qira'a ta Hafsu ce, wannan qira'a ta Warshu ce, to ina ta Annabi? Tunda Allah ya ce da Annabi za mu yi koyi. Laqad kana lakum fi rasulillahi Kuyi koyi da manzo Allah.
Ƙwarai ku, iswatun hasanatun.
To yanzu ina shi qira'a Annabi? Kenan duk qira'o'in Qur'ani karatu ne na Annabi Muhammad sallallahu alaihi.